Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya, to barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shirin da kan tattauna akan muhimman batutuwa, kuma mukan gayyato muhimman mutane ba don komi ba sai su yi sharhi ko kuma su yi fashin baki. Ana ba da dama a mai da martani ba tare da cin mutunci ko cin zarafi ba. Haka zalika ana ba da dama a faɗakar. Muna maraba da kowane ɓangare, kuma muna maraba da jin ra'ayoyinku daga ɓangaren Jamus, Gurumada, Kudu, kai har da ma 'yan babu ruwanmu. Haka zalika muna maraba da masu kira ko masu son su tofa albarkacinsu daga cikin ƙasa Najeriya har izuwa makwabtan ƙasashen namu. Muna mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, wato masu bibiyar mu, masu aiko mana da shawarwari da masu yi mana fatan alkhairi. Haka zalika da masu tallafawa a cikin wannan shiri, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau da Alhaji Yunusa Mai Agogon Hannu Sakkwato. Haka zalika da duk wasu waɗanda suke tallafa mana a cikin shi wannan shiri. To kamar yau kowane lokaci, yau dai a babban bakonmu, kusan in ce shine Bigi Sokoto, idan ba ku manta ba jiya ya shigo ya yi martani ga mutanen Alhaji Muhammad Saudiya. Haka zalika ya jefa ƙalubale ga ilahirin jamawan Najeriya, wanda cikinsu Shamsu Shagonni ga shirin da ya gabata ɗazu ya yi masa martani. So Jabir Bigi, ko in ce Jabir Sada, zai sake dawowa cikin wannan shiri domin shi ma ya ce yana da abin cewa cikin maganganun da wato Shagon Niga ya yi. Haka yanzu haka muna tare da shi a wato tashar mu ta Al'amin Sokoto TV. Jabir Sada.
Na'am, Al'amin Sokoto.
Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe.
Masha Allah, Al'amin.
Kamar yadda na yi shimfiɗa a cikin shirin tun farko, shiri ne da aka ba kowa dama faɗin albarkacin bakin shi, ya yi sharhi bisa gaskiya ba tare da cin mutunci ko suka ko cin zarafi ko taɓa shaksiyan mutum ba.
Wannan gaskiya ne.
To jiya ka yi maganganu ka jefa ƙalubale, yau an samu wani ya baka ansa, duk da akwai dubun dubatan mutane masu son su baka ansa, shi dai shi ne na farko.
Na'am.
Cikin maganganun da ya yi, kai kanka ka ce kana da abin da za ka cewa.
Kwarai da gaske.
To muna son a yi abin nan cikin hikima da da'a da mutuntawa.
A ai ka san mu masu da'a ne, saboda shugabanninmu da iyayenmu sun tarbiyyantar da mu akan da'a, ba mu tashi muka ga ana rashin da'a ba a gidajenmu.
To masha Allahu, hili naka ne, sai ka yi ci gaba da maganar da kake so ka yi.
Masha Allahu. A magana ta ta farko.
Na'am.
Al'amin.
Na'am.
Na farko ina so in ƙara sanar da duniya me ake nufi da aikin jarida.
Masha Allahu.
Aikin jarida aiki ne professional aiki, ma'ana aiki ne na musamman wanda ko a ka'ida na duniya ɗan jarida a wurin yaƙi ma bai halatta a kashe shi ba.
Wannan magana taka haka take.
A magana kenan ta farko.
Haka.
A magana ta biyu, akwai bambancin ɗan jarida, akwai bambancin ɗan kallon dambe, akwai bambancin mai sharhin dambe.
Haka.
A martani da nake so in yi akan magana da na ji wanda ya mun martani ya yi.
Na'am.
A shine magana ta akwai maganganu da ya yi na kuskure inda ya ce gaba ɗaya Gurmaɗa Bahagon Zayyanu ne kaɗai ya sa hannu ya buge Alhassan.
Na'am.
Ya ce a damben da a Dogon Dogo ya buge Alhassan a gabanka aka yi. A nan ka nuna mun professionalism na aikin jarida.
Ka ce mishi wannan ba hurumin ka ba ne, ba maganar ka bace.
Wannan gaskiya ne.
Ba za ka ce komai ba.
Haka ne.
Na ji daɗin wannan abun kuma na yaba maka akan wannan.
To, na gode ƙwarai da gaske.
Amma ina son in tuna mishi.
To.
Bahagon Mai Takwasara ya buge Alhassan a Katsina sai da ya tusu.
Haka.
Bahagon Mai Takwasara ya buge Alhassan a Kano sai da ya zama a kawo tuwo.
Na'am.
Shamsu Hassan ni wani ga bai ga wannan ba ne?
To.
Ko kuma dai ya manta ne?
To.
Magana ta biyu ta gaba kuma magana da yake yi ta Autan Mamma.
Na'am.
A Autan Mamman ya zo Sokoto, ya samu Dogon Dogo a Sokoto. A lokacin Dogon Dogo yana Sokoto shine kaftin na gidan damben Sokoto.
Na'am.
Mai gidan damben Sokoto ya yi a haɗa damben nan, damben nan bai haɗu ba.
Gaskiya ne.
Wato ni abunda na lura da shi.
Haka.
Ni yaro na da nake iko da shi, Dogon Dogo.
Na'am.
Na same shi menene ya sa baya dambe da Autan Mamma.
Na'am.
Sai ya ce mun wallahi in yanzu mai gidan dambe ya haɗa musu dambe, shi dambe zai yi da shi.
Na'am.
Autan Mamman tsoron Dogon Dogo yake yi.
Na'am.
Idan ba tsoron Dogon Dogo yake yi ba, ina ƙalubalantar Jamawa don Allah su jaye ma Autan Mamman a bashi ya yi final da shi da Dogon Dogo.
Masha Allah, kafin ka ci gaba bari mu tsaya, bari mu bincike, bari mu yi magana ta adalci kafin mu wuce.
To.
Lokacin da ka yi bincike kan Dogon Dogo ya ce maka shirye yake dambe da wato Autan Mamman, ko yaushe aka sa?
Na'am.
Ka binciki shi Autan Mamman dalilin shi na rashin yin dambe da Dogon Dogo?
To ka san ni ban cika irin wannan alaƙa ba da ɗan damben Jamus, amma a ɗan damben Jamus ɗin ina da yaran da sun ɗauke ni da kasan ni supportan Jamus ne, sun bani amana, sun yadda da ni.
Gaskiya ne.
Kamar kaga yaro na da ya ko bar Gurma da ya koma Jamus, Dogon Awilu. Har gobe duk inda ya gani sai ya zo da gudu ya gurfana ya gaishe ni.
Gaskiya ne.
A kudu duk inda ɗan yalon skido ya gani, in ina tsakiyar Gurmaɗa sai ya zo tsakiyar Gurmaɗa ya duka ya gaida ni. Rabe Bahagon Ebola in ina tsakiyar ko cikin kunu ya gani sai ya zo ya duka ya gaida ni iyakar Gurmaɗa.
Wannan gaskiya ne.
Ni ina da kyakkyawan mu'amala da kowane ɗan dambe. Kowa nawa ne.
Haka.
Amma kuma ni ina so Al'amin. Waɗannan mutanen Shamsu makarantar ka yake ta jarida.
Na'am.
Kai kana ɗora shi a hanya.
Na'am.
Ina so ka gaya mishi ya rinka kwaikwayo da kai.
Na'am.
Ya taɓa ganin kai kana irin waɗannan abubuwa da yake yi. Idan har shi dai yana da ra'ayi na ya riƙa hitowa yana sharhi akan dambe, ko kuma ya hito yana nuna ga ɓangaren da yake, to wannan ba daidai ba ne. Ya aje aikin jarida shi gehe, ba ɗan jarida ba ne, ya daina makarantar ta jarida ya dawo sapotan dambe.
To.
Saboda akwai bambancin sapotan dambe, akwai bambanci ɗan jarida.
To.
Idan za ka yi aikin jarida, ka yi aikin jarida.
Na'am.
Idan za ka yi supporting na dambe, ka yi supporting na dambe.
To, masha Allah.
Supporting na dambe, sharhin supporting na dambe na ɗan supporter ne da supporter.
To.
In ya dawo supporter ne kuma sai ya hito ya faɗa ma duniya shi supporter ne.
To. Masha Allah.
Ka gane? Sannan ina ƙara jefa wannan ƙalubale. In har ba sun ce Autan Mamman bai tsoron dogo-dogo ba, to don Allah don Annabi, yanda muka tilasta aka bar ma Dogo Mai Takwasara Shekarar da ya yi sarautar dambe. Muka tilasta Dogon Kyallu ya ban mishi, muka tilasta Shagon Yalo Dan Zuru ya ban mishi, muka tilasta Garkwacin da ya ban mishi. Dan Allah dan Annabi Jamawa su haɗa kansu kamar yadda muka haɗa kanmu. Shi yasa kaga ina bugun gaba, mu Gurmaɗa tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya.
Gaskiya ne.
Shugaba ɗaya muke da shi a duniya, shine Alhaji Yahaya bin Yusuf Katsankari. Uban Amir da Amira, babana kenan. Ni ne sarkin yaƙin shi. Sarkin yaƙin Alhaji Yahaya Katsankari kenan. Yadda muke haɗe da kai mu haɗa kan mu haɗe, dan Allah dan Annabi su haɗa kansu su tsayar da Autan Mamman ya yi final da Dogon Dogo. Wannan shi zai tabbatar da idan Autan Mamman na tsoron Dogon Dogo ko Dogon Dogo na tsoron Autan Mamman.
To, kafin ka ci gaba, Jabir Sada, ina ganin kamar wannan magana ce wadda kun ka yi tsakaninku, ina ga ba kungiyance kun ka yi magana ba, don ina kai kana yi ne a matsayin wakilin ƙungiya ko kuma magana ce taka ta kanka?
Ni ina gaya maka, ni ina yi magana a kungiyance.
Eh, ma'ana ƙungiyar Gurma da ita ta wakilta ka kai wannan magana, shi nake so in O, amma kana magana ne karan kanka ko kuma da yawunta, a misali duk abin da ka yi daidai ne?
Ba ita ta wakilta ni ba. A karan kaina Ne nake wannan magana.
O, a karan kanka ne.
A karan kaina nake magana. Mu muka sa muka tilasta ma Dogon Kyallu ya ban ma Dogon Dogo dambe, mu muka tilasta shi. A ni kaina nake wannan magana.
To, masha Allah.
Da haka nake kira da Jamus su ma in sun isa da 'yan damben su, su tilasta musu ya su ban ma Autan Mamman a keta reni a gani. Sannan Shamsu Shagon Niga ya ka jawo miki damben da aka yi da Alasan da Bahago Mai Kwasara Katsina ya gani. Shin duka ne ya sa ya wuntsule? Da wanda aka yi Kano duk kana da su, za ka iya dawowa da su. Ka nuna mishi kuma inda ya buge shi a Kano ya zama cin tuwo.
Kwarai da gaske.
Duk ka nuna mishi, ka tambayan mun shi, shin duka ne ya kai shi ƙasa ko kuma kawai tabawa ya shin sannan ya yi wata magana ta biyu. An bugi Dogon Dogo ya hita da gudu. Dogon Dogo shine dan dambe na farko da aka buga ya fitar da gudu.
Yana magana ne specifically kan maganar shi da Alasan. Bakin yes.
To ai kisa gudu kisa ne?
Yana baka misali ne akan misali irin cewa yana imai, kai da kake ganin babu mai imai.
Baka amsa ni ba, Baka amsa ni ba, Al'amin.
Saurara ka ji. Kana magana Bari ka saurara mana.
Saurara mana, Al'amin. Mu yi to mu bi abin da
Saurara ka ji. Ina son in tuna maka wani abu ne ka manta.
Mun sharhi tsaya ansani, gudu a dambe kisa ne?
Ba wannan magana muke da kai ba. Idan kana tunawa, magana kai kama kana nuna cewa dukansu babu mai imai. Sai yake nuna maka cewa ga wanda ma suna dambe ba so guda ba, cikin damben yana sumar da shi yana hita da gudu. Ba wai ya ce gudu tsoro ba ne ko gudu kisa ne. Ka iya yi ma mutum adalci kan abin da ya ce, shine nake so in ɗora ka kan layi.
To ni kuma ni ma magana nake yi akan ba su yi mishi. In kuma suna yi mishi, su tsaye da Autan Mamman din a yi damben.
So sannan kamar yadda ka yi magana, shi ma sai ya jefa ma ƙalubale.
Gare ni ba su yi mishi. In kuma suna yi
Eh, sai saurara mana, ya haƙuri, ya haƙuri, mu bi abin daki daki sa Jabir Sada. Kamar maganar da kai kake cewa ba su yi mai, ya buge Alasan, ya buge Ali, shine yake tambaya Ali bai buge shi ba?
Yawwa, ina jin. Ali ya buge shi.
So wanda ya buge ka ka buge shi, shine ya tambaye ka kana imai, in baka ima mutum ya zaka buge shi?
Wannan kamawa take yi.
To sai wace magana tashi kuma kake kai da kaikai da ita?
Na cewa duk Gurmaɗa mutum guda ne kaɗai ya buge shi da naushi.
Ka yi wannan magana haka ba shi misalai, yanzu amsa za mu jira ya baka in yana da.
Yawwa. Sai kuma magana ta ƙarshe.
To.
Don Allah, don Annabi.
Haka.
Duk waɗanda suke sauraren hirarrakin nan, kada su taɓa ɗoka wai ho wata gaba ce ke tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Wannan abu muna yin shi ne saboda muna da ra'ayi da dambe, kuma muna da ilimin dambe da za mu iya hitowa mu yi magana a kai. Ba kowa ba ne Zai iya hitowa ya yi magana akan dambe, saboda ba kowa bane yake da ilimin kallon dambe.
Wannan gaskiya
Yayi wata magana wadda ya mun adalci, wadda ya faɗa, ya ce a Sokoto, ya ce a Sokoto ya da ya ce ma a Najeriya idan za a sa makallata dambe, masu ba da gudunmuwa a dambe, waɗanda suka san dambe, waɗanda sun ka daɗe suna kallon dambe, za a sani a ciki.
Gaskiya ne.
Wallahi ya mun adalci kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma kai Al'amin, kai shaida ne, kai tun lokacin su marigayi Sani ɗan Gurma da su Bahagon Dutsen Mari. Kaka manta da kalubali na da ni jewa ma Jamawa.
Muka kawo. Jamawa za su ji kalubalen ka, za su ji wannan kalubalen kuma za su baka ansa.
Yawwa, su
Kuma insha Allahu in ka ji magana su, kai ma in ka tashi dawowa kuma ƙofa buɗe take, mu ba mu hana ma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi ba.
Ai ni ka san ban gajiya.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Jabir.
To, ni ma ina ma al'ummar duniya fata alheri, Al'amin su.
To, masha Allah. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Jabir Sada Bigi Sakkwato da ya ba mu lokacin shi mun ka tattauna da shi. Sai kuma mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, wato Buhari Shehu Kajiji, da kuma a Zulkarnaini. Ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.